Salamu alaikum masu kallon mu a daidai wanga lokaci. Kamar yadda kuke ganin mu, muna Hajj Village kenan. Yau jirgi na hudu zai tashi a Greater Accra. Yanzu haka nan ga alhazan nan na zaune ana duban su a samu a check su in. But kamar yau time ya beat, so I just don't know. I don't know what is really going on because alhazai da yawa na zaune da har yanzu ba ya an check su inside ba. Shi yasa ku stay tuned ku ta duba na. Zan shiga inside in verify me ya kawo wannan delay answers. Yasa ku stay tuned ku ta duba na. Salamu alaikum.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
To bismillahi zan fara zancen batun Makka.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Duk wanda ya je Maka ai ya ƙare ganin kallo.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Inna safa wal marwata min sha'irillah.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Da farko ina roƙo gun Allah mai girma dan ya ba mu iko mu je Maka mu yi sallah.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Ga maza da mata nan,
manya da yara,
malamai da jahilai, kowa da farin kyalle.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Suna faɗi: Allahumma la sharika walkalaka labbaika la sharika labbaika.
لبيك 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 اللهم لا شريك لبيك.
Ina alhaji ko hajiya, wannan addu'a ita ce zaka fara yi farko sannan ka je cikin Makka.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Alaikum masu kallo na daidai wanga lokaci. Yanzu hakan ga muna waiting area kenan, departure and waiting area. Yanzu alhazan duka an check su, sun bi kan an scan su, an musu komin su, an kan suna zaune. From nan gane da doke su da bus su straight to jirgin su insha Allah. Yau ne jirgi na fudu na Greater Accra, ranar Alhamis kenan. Shi yasa muna yi ƙoƙarin yadda za mu yi mu kawo muku report, mu kawo muku update akan Hajj 2026 insha Allah, kamar yadda kuke gani.
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Yanzu haka nan ga they are all seated.
Jama'a kar a gaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga wurin mazaje nan kuma Sheikh Abdulmalik yana nan tare da su.
Mu ce Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Yana nan tare da su, zai yi musu wa'azi, yana gwada musu
Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahi alhamd.
bayanai yadda za su yi su bi
Bayan mun gode ma Allah,
hajjin ga successful.
Sarki wanda ya cancanci a masa godiya. Kuma abin da za ka yi na aiki ne na Allah. Akwai mutane da yawa sun yi niyya da ya kamata wannan shekara su je aikin hajji. Da yawa ba su samu tafiya ba, ba wai sun biya ne ba su je ba, a'a. Rashin lafiya ya hana wasu, mutuwa ya hana wasu, tafiya ya hana wasu, amma ga ka nan yau Allah ya kaddara za ka hau jirgi ka wuce kenan. Kabbara ma Allah ka ce Allahu Akbar. Al'umma Annabi Muhammad, aikin haji rukuni ne daga cikin rukunin musulunci. Musulunci na da rukunai. In aka ce rukunai shine filoli daidai guda biyar. Daga cikinsu aikin haji. Aikin haji kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi aikin haji, ya nuna mana yadda ake aikin haji. Shi yasa ba wanda zai yi aikin haji yadda ya ga dama. Kowane irin cuwa-cuwa za a yi shi a cikin musulunci.
Amma aikin haji sai ka yi shi yanda Manzo Allah ya ce a yi. Bai yiwuwa ka je Arafa ranan da ba ranar Arafa ba ne. Bai yiwuwa ka je Mina ba kwana takwasin aikin Zulhijja ba ne. Bai yiwuwa ka zo Muzdalifa ba an sauko daga Arafa ba ne. Shi yasa Manzo Allah a hajjinsa na ƙarshe yana wa'azi ma sahabbai, yana ce musu: "Ayyuhan nas, khudhu anni manasikakum, fa inni la adri hal alqakum ba'da ami hadha." Ya ku mutane, ku anshi yanda ake addinin Musulunci daga gare ni, saboda ban da tabbas sabon shekara da ni za yi wanga sayuwa. Wallahi Alhaji, zai yi tafiyan da za ka yin ga ƙarshen hajjin ka kenan na duniya. Kar ka yi wasa ka lalata shi. Zai yi tafiyan da za yin ga, watakila Allah zai ciyar da kai mutuwa mai kyau a cikin ihrami, ba wanda ya sani. Shi yasa ne kaga darajar mai aikin haji, matsayin wanda ya sa ihrami yana tawafi yana aikin haji, in ya mutu ba rufa kansa, ba rufa kansa saboda yana cikin ihraminsa. Shi yasa in ka ga liman a cikin haram ya yi ma gawa sallah, sai ka ga wani an lullube shi, amma wasu gawan na nan an bar musu kai, huskan na bude. Wannan na nuna maka fifiko da darajar wanda ya sa ihrami ya mutu a ciki. Wata rana akwai sahabi da ya shigo haram yana tawafi, sai ya fadi ya mutu. Manzo Allah ya kalle shi kawai ya ce ma sahabbai, "Kaga wannan, za a tada shi ranar tashi alqiyama yana talbiya, yana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak." Shi yasa ya ku alhazai, kar ku yi wasa da wanga aiki. Ku yi aikin tsakani da Allah, ku yi don Allah. Don Allah ya ce, "Wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa." Ku yi guzuri zuwa aikin haji, mafin alkhairin guzuri ita ce tsoron Allah. Abu na biyu, ku sa riga hakuri. Hakuri, daga nan ake soma hakuri. Daga nan duk wani wanda ya taka ka, yi hakuri. Abu biyu ya hada mu da ku. Kasa ta hada mu, mutanen Ghana ne mu. Sannan Musulunci ya hada mu, mu duka musulmai ne. Sannan kuma a cikinmu Allah ya fifita wasu akan wasu. Layin nan da ke zama nan gaba daya, wasu na cikin ku sarakai ne, suna control kasa gaba daya, suna control kabila gaba daya. Idan baka gane shi ba, Allah ya ba shi matsayi, ka je ka taka shi, ka yi fushi da shi, ka yi gaddama da shi, kaga bai yi ba. Shi yasa yana bukatar mu san juna, mu yi hakuri da juna, mu yi haɗin kai. Kar ka yadda ka yi wani abun da zai dami dan uwanka. Wallahi duk wanda ya niyyar aikin hajji bakon Allah ne. Manzo Allah ya ce, "Al-hujjaju wal ummaru wafdullah." Alhazai da ainihin masu umura jama'ar Allah ne, bakin Allah ne. Allah bai yadda wani ya cutar da su. Allah bai yadda wani ya bata musu rai. To in kun samu wanga daraja, kuma kar ku bata ma juna rai. Za tashi ga flight da zaka zamna, wani ya zamna kusa da kai, baka taba gan shi ba, amma yau kun hadu cikin flight, ka doke shi kamar dan uwanka ne, ciki guda kuka fito. Ka doke shi kamar dan uwanka wanda kuka fito ciki daya, makwabcinka ne. Wal jari dhil qurba wal jari junub, Allah ce was sahibi bil janbi. Waɗannan duka makwabtanka ne, wanda ke kusa da kai gaba, da wanda ke bayanka, da wanda ke hagunka, da wanda ke damanka, makwabtanka ne. Ku zauna lafiya a cikin jirgi. Idan kuka je kuka kai Madina, za a je a sa ku hotel, dakin da za ka shiga, ka haɗu da wani, watakila kun sha bamban a wurin yare, yana Dagombanci, kai ma kana me, kana Gurunsanci, ko yana Twi, kai kuma kana Hausa, ya kamata ku fahimci juna. Sannan wurin bacci, ba kowa ne yake iya kwana ya yi ya rika kanshi ba. A cikin kwana ka ga wani, ka yi mamaki yadda yake kwana. Ku rufa ma juna asiri. Don Allah, a rufa ma juna asiri.
Don Allah, duk abin da ka gani akan dan uwanka wanda ka ga ba daidai ba ne, ya saura tsakaninka da shi. A yi hakuri sosai, ba ko ina ne za je wani abu ya faru sai mu doki wayarmu muna record, mun sa kasanmu kunya, mu sa addinin Musulunci kunya. Shi yasa don Allah, sarakai na cikinku, mawadata na cikinku, manyan limamai na cikinku, attajirai na cikinku, dattijai tsofaffi na cikinku. A tausaya ma tsofaffi, a tausaya ma raunana, a daraja juna, a je wannan tafiya lafiya, a dawo lafiya. Albishirinku ya ku mahajjata, Manzo Allah ya ce mu baku labari: من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع من ذنوبه كيوم ولدته أمه. Duk wanda ya je aikin haji bai yi fasikanci ba, bai yi maganan banza ba, bai yi dukkan wani abin da Allah ya haramta ba, har aka sauka Arafa aka zo gida, Manzo Allah ya ce ka fita daga barin zunubanka kamar ranar da uwarka ta haife ka. To shi yasa wannan daraja ba wanda ya samu sai mahajjata. Allah Ta'ala ya kai ku lafiya, ku ce amin. Allah Ta'ala ya kai ku lafiya. Allah ya sauke ku Madina lafiya. Allah ya ba ku Arafa mai sanyi. Ubangijin Allah Ta'ala ya ba ku karfi da lafiyan yin aikin haji. Allah, muna roƙonka da sunannakinka masu girma da siffofinka masu daraja. Mahajjatanmu mun sa su hannunka. Allah ka kiyaye mana su cikin sama, ka kiyaye mana su in sun sauka, ka kiyaye rayuwarsu gaba daya, ko ciwon kai kada kowa ya yi. Allah, mun roke ka, duk addu'a da mahajjata suka yi, Allah ka karba. Allah, duk wanda yake da laifi a cikinsu, Allah Ta'ala, cikin wanga tafiya, Allah ka gafarta masa. Ubangiji Allah ya kiyaye lafiyanku, ya kiyaye mutuncinku, ya kiyaye darajanku gaba daya. Allah Ta'ala ya sa mu dace. Allah ya karba muna. Allah Ta'ala ya sa mu dace. In kun hau jirgi, akwai malami yana cikinku, ya tashi yi addu'an tafiya, sa'annan ku je. Kuna sauka Madina, malumma na nan, an je da ku ziyara, duk abin da ya kamata ku gani za a nuna muku kamin ku je kasan Makka. Allah Ta'ala ya sa mu dace. Za ku ga wannan riga yana tare da mai shi, yana kai kawo da ku, ya nuna abin da ya kamata yi. Shi yasa a taimaka ma juna, a tausaya wa juna, a daraja juna, ka ga girman kowa. Ko da ka taka wani gano, sai ka ce wani yi hakuri. Mu yi kokarin mun yi hushi, mu yi kawaici, kar ka yi magana lokacin da ka yi hushi. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Wannan fama da ainihin Hajj Board Chairman mai gidan namu Alhaji Abdurrauf yake ta fama yake yi, ake samun tafiya cikin tsanaki da kwanciyar hankali. Allah ka biya shi da gidan aljanna. Allah ka taimake shi da shi board members gaba daya. Allah ka yi musu haɗin kai. Hajj Agent Association na Ghana, Allah ka kawo musu zaman lafiya, ka sa albarka cikin rayuwarsu. Muna addu'a kuma da'awa team, Allah ka taimake su, da task force da medical team, dukkanmu gaba daya, Allah Ta'ala ka taimaka muna. Allah Ta'ala ka taimaka muna. Allah ya sa mu dace. Allah tabbatar da alkhairi. Ga addu'a guda uku. In kun sauka, ku yi ma kasan Ghana addu'a. In kun sauka, ku sa Ghana cikin addu'a. Zaman lafiyan da muke ciki, Allah ya kara mana. Allah ya kara ma Ghana zaman lafiya. Shagabanninmu, Allah kara ba su haɗin kai da zaman lafiya. Attajiranmu, Allah kara musu arziki. Sarakanmu, Allah sa su raka mu nisa. Ya Allah, mun roke ka, malamanmu, Allah ka kara musu fahimta. Addu'a na biyu, ku yi ma Hajj Board addu'a. Wannan karfi da suke da shi, Allah ya kara musu, tare da mai gida chairman, Allah Ta'ala ya taimake su. Sa'an nan mu yi ma iyaye addu'a, waɗanda suka soma tun jiya, ba su nan duniya yau. Kowa na buri da uwarsa na nan ko ubansa da ya kai shi aikin haji, amma yau suna kabari. Mu tuna da su, mu musu addu'a, mu yi ma yaranmu addu'a. Allah Ta'ala, waɗanda suka rikice a cikinsu, Allah ka dawo mana da su. Da iyalanmu, waɗanda ba su samu haihuwa, Allah ba su haihuwa. Wanda ba aiki, Allah ka ba da aiki. Sannan mu yi ma Afirka gaba ɗaya addu'a, mu yi ma duniya addu'a. Tashi hankali da harasi da ke cikin duniya, Allah kawo mana saukinta. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا حي يا قيوم. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Watakila akwai wasu ba sa jin Hausa, suna jin Twi ne, sai sa mun bari malam ya zo ya dan taba musu Twi kadan kamin dai a tashi. Allah ya so ya yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Shukran.
Wɔde aseda ayɛyie nkamfo ɛma Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah ya yi kyau sosai.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
To bismillahi zan fara zancen batun Makka.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Duk wanda ya je Makka ai ya ƙare ganin kallo.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
إن الصفا والمروة من شعائر الله.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Kamar yadda muka ce muku muna waiting area kenan. So far buses kamar biyar sun wuce. Sauran alhazan na cikin, za a kai su airport su ɗauki jirgi. Shi yasa kamar yadda kuka gani ga bus, alhazan za su hau, za su airport su je su board flight. Insha Allah za mu bi su wurin nan. Ya so mu kawo muku update game da yau na jirgi fudu na Greater Accra. Assalamu alaikum.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Da farko ina roƙo gun Allah mai girma dan ya ba mu iko mu je Makka.
Suna shigan buses, za su je airport su je su board flight su. Suna
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
To bismillahi zan fara zancen batun Makka.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Duk wanda ya je Makka ai ya ƙare ganin kallo.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
إن الصفا والمروة من شعائر الله.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Da farko ina roƙo gun Allah mai girma dan ya ba mu iko mu je Makka mu yi sallah.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Ga maza da mata nan,
manya da yara,
malamai da jahilai, kowa da farin kyalle.
To, assalamu alaikum masu kallon mu. Yanzu haka ga muna airport kenan, jirgi na fudu na Greater Accra kenan zai tashi. Ga alhazan sun sauko cikin buses, sun sauko cikin bus nan ga kamar yadda kuke kallon mu. Ana check passport kowa, make sure kamar everything is intact sannan ka shiga cikin jirgin. Ga jirgin.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Alaikum A daidai wanga lokaci, masu kallon mu, kamar yadda kuka gani, muna cikin flight ke ga. Jirgi na fudu na Greater Accra kenan. Bisa ga su suna cikin, alhazan na cikin, suna shiga. Mu biyo mu. Prince, let's go in. Mu samu mu tattauna da alhazan nan kadan.
You are here.
Yeah, I'm here.
Where's your guy?
He's here. Yeah. Ya ku bari mu wuce kadan. To, masu kallon mu, ga su nan, ga alhazan sun shigo cikin flight su, ana jiran sauran su shiga. I think in the next few minutes, insha Allah, sun tashi. Shi yasa muna so mu yi magana da one or two alhazai. Ma, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hajiya, ya hankuri, kina kan Hijra TV ke ga. Ya hankuri, ya sunanki?
Suna ni Mary Abubakar.
Masha Allah, tabarakallah. Ya hankuri, kin ki taya, kin ki gwada muna murnan ki?
Wallahi na yi murna ƙwarai kamar da muka shiga plane ga. Mun zo an receive mu, an yi muna komi fine.
Masha Allah.
An karbe mu fine. Allah kuma ya sa za mu je mu yi sallah. Kuma mun yi addu'a mu ba kasan Ghana da manyan Ghana duka baki guda. Mu je mu ga kama, mu komo gida kuma lafiya. Da albarkacin ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
To mun gode ma, Allah ya ba ku alfa mai sanyi.
Amin, amin, summa Amin, summa amin.
amin. Kai ku kawo ku lafiya. To masu kallon mu, bari mu duba ko mu iya mu samu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya hankuri, kina kan Hijra TV ke ga. Ba ki magana? Ya hankuri, ki magana. Ki magana. Salamu alaikum, Hajiya.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya hankuri, kina kan Hijra TV ke ga. Ya hankuri, ke ki taya, ke ki ga, masu kallon mu na so su san murnan ki da kika zo Hajj Village yau, jirgin fudu da daki tashi, ya me kika gani, wani jin daɗi kike da shi da daki ki faɗi mutane?
To, na ji daɗi ƙwarai, kuma ina yi ma Allah godiya da ya kawo ni wanga matsayi. Wallahi ina gode ma Allah don ban sa tsammani ba. Yasa Allah kuma ya mini, don she raina na ciki kuma Allah ya mini. Yasa ina gode ma Allah. Arfa Fat kuma ya yi ƙoƙari, ya yi shi ma nashi.
Agent ku kenan ko?
Agent na kenan, Alpha Fat.
Mun gode Allah, ya isa.
Ya yi ko? Da kuka zo komi fine ko? Chairman, new chairman New chairman mu Alhaji Tanko, na san dai new chairman mu na Hajj board da board duka baki ɗaya.
mu. Muka zo komai ya yi fine.
Muna so mu sani me kuka gani da kuka zo. Komi ya muku yanda ya kamata ko?
Da muka gani ya yi kyau, kan da Allah ya yi muna ya yi kyau, mun gode Allah ƙwarai.
To Allah ya kai ku ya kawo ku lafiya, ba ku alfa mai sanyi.
Amin, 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 amin.
Ku yi ma mu ma addu'a.
Mun yi addu'a, sakara walaka mu duka mu kuma koma.
Amin summa amin, amin, amin. To, na kama wata hajiya na ga tana son ta yi magana da mu. Bari mu shiga haka. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Hello, welcome.
Thank you. So masu kallon mu, kamar yadda kuka gani, still muna cikin flight, muna so mu, hello. There's my sister. Do you want to talk? Oh, why? Okay, okay, okay. Come. Ya kuke magana?
Yeah, but I'm gonna say it in English. I don't understand.
No problem, no problem.
Yeah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
You are live on Hijra TV.
Okay.
So we want you to, do you have anything that you can say to the viewers out there?
Okay, Alhamdulillah Rabbil Alamin, Alhamdulillah Rabbil Alamin, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. This have been a dream of every Muslim, and we are so happy that we are here. Even though the boarding process was a little bit hectic, what I call hectic, but they did everything. We heard it's gonna be smoothly, but you know, as Human beings, when we come together, sometimes things won't go the way that we expect. But now that we are in the flight, alhamdulillah, we are so happy. We can't wait to get to Medina. And we are praying for people who are back home. I know everybody have the dream to come. And for we know that Hajj, Allah have to call you. It's not about your might, it's not about your power, it's not about your wealth. So we pray when we go, we're gonna pray for them. We're gonna pray for our motherland, Ghana. May Allah bless us and our brothers and sisters in other countries. May Allah bless them. Those who want to come to, may Allah open the doors for them.
Amin, amin.
And our loved ones who are there too, may Allah forgive them and give them Jannatul Firdaus.
Amin.
When it's our time too, may Allah forgive us and take us when He's happy with us, and may we could live salam and grant all of us Jannatul Firdaus.
Amin, amin, amin. Please, where are you from?
I'm from Obuasi.
Obuasi. Yes. Okay, but you sound like someone who
Yeah, I'm from United States of America.
You are United States.
Yes.
You want to join Ghana.
Yes. Yes, of course. Home is home.
Home sweet home.
Yes, yeah.
That's good. That's good. So, are they your friends?
Yeah, they are my sister. You know, as for Muslim, everybody, we are Muslim, I will Muslim. It doesn't matter. We don't have to come from the same womb.
Sure.
So since we are going together, we are sisters. Yeah.
Okay.
Yeah.
So which agency did you come?
I came with Al Fatat.
Al Fatat.
Yes.
Mashallah, tabarakallah. Safe, safe flight.
Thank you so much.
Pray for us.
We will, we will.
Assalamu alaikum. To, salamu alaikum, Hajiya.
Alaikum salam. Yi hankuri, ya kuke?
Muna lafiya. Kina kan Hijira TV.
Yi hankuri, na gode. Yi hankuri, zan gaida agency na.
Agency ki.
Alhaji Faisal.
Alhaji Faisal.
Allah ya kiyaye shi. Allah ya kiyaye ka. Ka taka rawan gani. Ka taka rawan gani, Alhaji. Wallahi ka bar jikina yayi sanyi.
Masha Allah.
Allah ya kiyaye ka. Allah ya kiyaye ajentoci baki ɗaya, amma Alhaji Faisal, Allah ya kiyaye ka. Allah ya kiyaye ka. Ka yi ƙoƙari yanda kai muna, mun ji daɗi. Allah ya raba ka da sharri da mugun ji. Allah ya tsare ka. Alhaji, Allah ya sa ka ci gaba. Gaba dai, gaba dai. Wallahi ka bar mu yi murna.
She ya kika gan kuma ma new chairman mu na Hajj Board shekarar nan?
Alhamdulillah, alhamdulillah, mun ji daɗi. Komi ya je daidai kan tsari, ba wani wahala. Alhamdulillah, mun gode. Ku kuma yan talabishin ga, Allah ya kiyaye ku, Allah ya tsare ku, Allah ya sa ku ci gaba. Ina gida ina ganin ki, kuma na zo na gani. Allah ya kiyaye ki.
Allah, kina duban Hijira TV sosai. Kina duban Zara's Talk Show.
Ki da kanki, Allah ya kiyaye ki. Allah ya sa ku ci gaba, ku ci gaba, ku ci gaba. Monday na duba ki, Tuesday ina daki ina kallon ki, yasa na sara miki kima. Allah ya kiyaye ki. Ya kiyaye abin gan ku baki ɗaya, kungiyan ku baki ɗaya, ya sa ku ci gaba, ku ci gaba, ku ci gaba. Alhaji Faisal, Allah ya kiyaye ka. Allah ya azurta ka, ya azurta station, dukkan musulmai baki ɗaya. Allah ya kai mu lafiya, ya komo da mu lafiya, abin da muka je yi kuma Allah ya kiyaye mu. Alhaji Faisal, na jinjina ma.
Amin. Allah ya ba ku Arfa mai sanyi.
Amin, amin. Ki ma Allah ya kiyaye.
Amin, amin summa amin. Masu kallon mu, flight na fudu ke ga na Greater Accra ranar Alhamis kenan. Wai sun jinjina ma Alhaji Faisal, kowa na praise agency shi, as well as, ya ake kiran shi, board chairman mu da board chairman mu Alhaji Ibrahim Tanko, shi da board shi duka sun yi aikin da ya kamata su yi duka. Yan task force duka, komi komi ya move yanda ya kamata. Yi hankuri, kina son ki yi magana da. Salamu alaikum.
Hello, salamu alaikum.
Ya ku kina kan Hijira TV.
Ga ni kan ina Hijira TV. Allah sa tafiyan ga da za mu yi, mu yi farin tafiya, mu je lafiya, mu komo lafiya.
Amin, Allah ya kiyaye. Akwai wani murna da kike da shi da zaki saka?
Namba.
Murna.
Oh, ina farin ciki da wanga yau ya kai mu za mu. Allah sauke mu Madina lafiya. Mu te lafiya, mu komo lafiya. To, salamu alaikum.
Ba wani rikici?
Ba wani damuwa.
To, mun gode. Mun gode. Abin da muke so mu ji kenan, masha Allah. Allah ya ba ku Arfa mai sanyi.
Amin, amin, amin.
To, ga malamai waɗansu kuma na wa'azi kuma a cikin flight kenan. Kusa ku stay tuned, ku ta duba Hijira TV a kowane lokaci. Insha Allah zan kawo muku report updating Hajj 2026 da insha Allah. Ku ta duba na. Ni ne naku Fatimatu Zahra Ahmed. Salamu alaikum.
Allahumma la sharika labbaika.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
To bismillahi zan fara zancen batun Makka.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Duk wanda ya je Maka ai ya ƙare ganin kallo.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Inna Safa wal Marwata min sha'airillahi.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Da farko ina roƙo gun Allah mai girma dan ya ba mu iko mu je Maka mu yi sallah.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Ga maza da mata nan,
manya da yara,
malamai da jahilai, kowa da farin kyalle.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Suna faɗi: Allahumma la sharika walka laka labbaika la sharika labbaika.
لبيك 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 اللهم لا شريك لبيك.
Ina alhaji ko hajiya, wannan addu'a ita ce zaka fara yi farko sannan ka je cikin Makka.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Allah ni ne bawanka, na zo waje mai nisa daga gari mai nisa, abin da na yi a ɓoye, abin da na yi a ɓoye da wanda na yi a fili, kai ne Allah masani, duniya da lahira ka yafe mana ya Allah.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Idan ka yi addu'an nan, dan ka yi addu'an nan, sai ka ɗaura niyya ta zuwa cikin garin Makka.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Idan ka je cikin Makka sai ka ɗaura hannunka zuwa sama mai girma kana faɗi: Ya Allah, kai ne mai jin kanmu, Ubangijinmu, ya Allah, duniya da lahira ka yafe mana ya Allah.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Idan ka yi addu'an nan, dan ka yi addu'an nan, ka wuce a ƙofan nan ta Babi Salamin nan.
لبيك